Wata sabuwa.
Bayan da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta Kano ta kori fitaccen jarumin Kannywood Sahir Abdul da aka fi sani da Malam Ali Kwana 90, an samu rarrabuwar kai kan dacewar hakan a kafofin sada zumunta. Jarumi Ibrahim Sinana na daga cikin 'ya'yan masana'antar da ke ganin kamata ya yi a karrama Sahir kan maganganunsa, domin faɗakarwa ce ya yi kan abin da ke faruwa a halin yanzu. A wani bidiyonsa da ya karaɗe social media, Sinana ya buƙaci hukumar ta gaggauta janye wannan hukunci nata, domin ko kaɗan bai dace ba. Sai dai fitacciyar 'yar TikTok Babiyana da aka fi sani da Queen of Update ta ce hukuncin ya yi daidai. Hasali ma da hukunta Sahir ɗin za a yi bisa shari'ar Musulunci, da hukuncin rataya za a yanke masa ba dakatarwa ba. Babiyana ta kuma ce ba ta yi mamakin zargin da ake yi wa Sahir ɗin ba, domin ko kaɗan baya tantamar cin zarafin mata. Hasali ma har ita kanta ya taɓa lakaɗa mata duka saboda wata hatsaniya da ta haɗa su a social media. Jim kaɗan bayan ɓullar sanarwar korar Sahir daga bakin shugaban hukumar tace fina-finai Abba Al-Mustapha, Sahir ɗin ya ɗora wani bidiyo a shafukansa na social media da Aminiya ta lura ya goge shi a yanzu. Yana cewa zai damƙa 'ya'yan nasa biyu ga gwamnan Kano ya ci gaba da kula da su, tunda ba bisa ƙa'ida Abba Al-Mustapha ya kore shi ba, ya raba shi da jigon neman halalinsa. Amma a martaninsa Abba Al-Mustapha ya musanta zargin, inda ya ce sai da hukumar ta gayyaci Sahir ɗin gabanta domin ya kare kansa, amma ya mata kunnen uwar shegu. Bayan nan ne Sahir ɗin ya ɓulla Freedom Radio hannunsa ɗaure da kanula da kuma katin asibiti, yana cewa rashin lafiya ce ta sanya bai samu amsa gayyatar hukumar ba, kuma har a waya ya kira wakilin hukumar da ya faɗa masa gayyatar domin sanar da shi, amma ya ki ɗaga wayarsa. Dambarwar dai ta samo asali ne bayan Sahir ya ɗora wani bidiyo a shafinsa na TikTok yana waya da wata da ke zargin ya ɓata rayuwarta kuma ya ƙi aurenta. Shi kuma yana cewa ba zai aure ta ba domin ba ta da tarbiyya, kuma ba zai aure ta ba. Daga ƙarshe ya rufe bidiyon da nasihar wani shehin malami. Bidiyon dai ya tayar da ƙura, inda aka yi ta bayyana shi a matsayin batsa da zargin jarumin da ya kirarin alfasha, tare da kira ga hukuma da ta ɗauki mataki a kansa.
Wata sabuwa.
Wata sabuwar kuma, wani mawaƙin Hausa mai suna Abdul Kamal ya maka sashen Hausa na BBC a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano, bisa zargin amfani da kiɗan waƙarsa ta Maryamu ba da izininsa ba. Lauyan mawaƙin Barista Bashir Ibrahim Umar ya shaida wa kotun cewa BBC suna amfani da kiɗan waƙar Abdul a shirinsu mai suna Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba, wanda hakan ke iya janyo masa matsala a harkar sana'arsa. Kasancewarsa mawaƙi mai tasowa, hakan na iya zama matsala gare shi, domin wasu za su yi zaton shi ne ya ɗauki kiɗan daga BBC don neman shura ko wani abu makamancin haka, in ji lauyan nasa. Don haka lauyan ya nemi kotun da ta dakatar da kafar BBC daga ci gaba da amfani da sautin kiɗan, ya kuma nemi kotun da ta tilasta wa BBC biyan Abdul Kamal diyan naira miliyan 120. Sai dai lauyan BBC Barista Shakiruddin ya mayar da martani cewa BBC ta sayi sautin kiɗan ne daga hannun wani kamfani da ke zaune a Abuja. Barista Shakiruddin ya kuma roƙi kotun da ta ba su dama su gabatar mata da wasu takardu, roƙon da kotun ta amince da shi. Alƙalin kotun mai shari'a NM Inusa ya ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 12 ga watan Disamba.
Wata sabuwa.
Wata sabuwar kuma, zaman da hukumar Hisba ta yi da 'yan Kannywood a Kano ya bar baya da kura, inda fitaccen furodusa Mustapha Ahmad wanda aka fi sani da Alhaji Sheshe ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan jarumi kuma mawaƙi Abdallah Amdaz. Lauyoyin Alhaji Sheshe sun aike wa Amdaz takardar neman ya fito baina jama'a ya janye zafafan kalaman da ya yi a lokacin zaman, ko kuma ya wanke wanda suke karewa daga zargin. Amdaz ya yamutsa hazo a taron ne a gaban mahukuntan masana'antar da kuma shugaban Hisba na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya yi zargin akwai wasu furodusoshi da daraktoci da ke lalata rayuwar mata da ke tururuwar shiga harkar fim ɗin Hausa. Kalaman na Amdaz sun kawo rabuwar kai a Kannywood, inda wasu ba su ji daɗi ba har wasu suke shirin ɗaukar matakin shari'a saboda suna ganin ya ɓata musu suna. A wasiƙar da lauyoyin Alhaji Sheshe suka aike wa Amdaz ranar Alhamis, sun ba shi wa'adin awa 48 ya janye kalaman nasa ko kuma ya wanke Alhaji Sheshe, wanda suka ce mutum ne da al'umma ke wa kallon nagari. Darakta Sunusi Oscar Popotu bayan Amdaz ya goya, inda ya ce kalaman ba komai bane face gaskiya ziryan.
Wata sabuwa.
Fitacciyar TikTok a Amurka Megan Rice ta musulunta a TikTok bayan gudanar da bincike kan addinin Musulunci da ta yi.
Megan ta ce ta fara binciken ne saboda ganin ƙarfin imanin da Falasɗinawa ke nunawa, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da yi musu kisan kiyashi. Na wallafa wani bidiyo a shafina inda nake mamakin ƙarfin imanin Falasɗinawa, duk da rikicin nan ya sanya sun rasa komai nasu. Sai na ga mutane a ƙasar rubutuna suna cewa ai haka addinin Musulunci yake. Na taɓa karanta Alƙur'ani kuwa? Na je na karanta na gani. Hakan ya sanya na fara tunani, bari na bincika na gani, in ji Rice. A bidiyon da ta musulunta dai an ganta tana ta farin ciki da murna kan wannan mataki nata, tare da bayyana cewa a raɗin kanta ta musulunta ba don an tilasta ta ba.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitaccen jarumin Kannywood Abdallah Amdaz ya ce babu wanda isa ya sanya shi ya janye kalaman da ya a ofishin Hisba makon da ya gabata. Amdaz ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook, inda ya ce ba sa 48 ba ko hannun agogo zai tsinke ba zai karyata kansa da kansa ba. Amdaz na magana ne kan karar da darakta Alhaji Sheshe ya kai shi gaban kotu, inda ya nemi ta tilasta Amdaz ɗin ya janye kalaman da ya kan 'yan Kannywood a gaban Hisbar domin ɓata musu suna ne. Alhaji Sheshe ya kuma ce iyayensa da 'ya'yansa da sauran al'umma na yi masa kallon mutumin arziki a matsayinsa na guda daga cikin 'ya'yan masana'antar. Don haka kalaman Amdaz ka iya ɓata hakan. To sai dai Amdaz ɗin ya maida masa martani da cewa ya karɓi gaskiya kawai ya huta, amma babu batun ya janye kalamansa. Duk abin da na faɗa, na faɗa, ba zan ƙaryata kaina ba akan wannan maganar. Tunda kun kasa kawo hujja ko ƙaryata abin da na faɗa, kawai ku karɓi gaskiya, kuma ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, in ji shi. Amdaz ya yamutsa hazo a taron ne a gaban mahukuntan masana'antar da kuma shugaban Hisba na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya zargin akwai wasu furodusoshi da daraktoci da ke lalata rayuwar mata da ke tururuwar shiga harkar fim ɗin Hausa.
Wata sabuwa.